Zo da shiri zo da
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu na wannan tasha mai albarka Ali Ramos TV da Ashafan Kiɗa TV, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. To, da kun ga dai mai gayya mai aiki, kun sani aikin yi za a yi, ba sai mun faɗi ba. Amma dai za mu so mu ji, ciyaman, menene dalilin da ya sa ka tara 'yan jarida, ko kuma menene abin da kake so ka isar ma duniya kan shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata da Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, mai aiwatar da ikon shi akan yadda ya so, babu wanda ya isa ya canza. To na kira ku ne akan dalili biyu zuwa uku. Ka san duk sanda muka neme ku ku zo mu tattauna, kusa akwai magana a ƙasa. Kamar yadda kuka sani, muna da bukukuwa guda uku wanda suka shahe mu, kuma wanda mu ne muke da iko akan bukukuwan nan, kuma wanda za mu yi yadda muke so a cikin bukukuwan nan cikin iyawan Allah. Biki na farko shine wanda za a yi bikin ɗanmu gobe idan Allah ya kai mu, za mu yi ajo na Hayatu Shagon Ɗan Bici wanda za mu yi a garin Katsina, kuma wanda wannan yaro ɗan gida ne. Sannan muka haɗe shi da wani gagarumin biki da ke gare mu na mai gidanmu Alhaji Ali Dilan Zinari wanda yake Abuja, wanda za a yi ɗaurin auren nan a Zaria. Kuma na ɗan yi ƙoƙari na ɗan tuntuɓi Madawakin Fawa na Zazzau, Sarkin Fawa Anas ɗan Sarkin Fawa. Mai gidanmu ne, kuma mun ɗauki karatu da dama da darussa a wurin shi. Na so in same shi, to na ɗan buga wurin shi ban samu ba. Mun yi ƙoƙarin yadda za mu zo a ɗan yi dambe ko da na kwana 2 ne a Zaria, saboda shi ta Alhaji Ali Dilan Zinari murna, amma ban samu shi Anas Madawaki Sarkin Fawa na Zazzau. To har yanzu ba mu iya tunanin ba za mu je Zaria ba a yi damben, sai in mun samu shi mai gidan namu Anas Madawaki, mun ji tsarin da ya ba da. In ya yi na'am da a zo, tun da garin shi ne, ba za ka je garin mutum babu sallama ba. Za a cire in dambe ƙwaya shida, za mu je za a yi dambe na kwana 2. Amma idan ba mu samu wannan ba, duka bikin za mu haɗe shi nan. Kamar da na faɗi, gobe idan Allah kai mu muna da gagarumin ajo na Hayatu, wanda su Autan Mamman, su Alasan, su Buhari duk za su sauka a garin Katsina. Already dama su 'Yan Mage, su Buhari Shagon Yalo ɗan Suru sun sauka jiya da daddare, su ma ranar Asabar kuma za mu gudanar da ajon 'Yan Mage. Kaga wannan babban ajo ne da zai ɗauki hankali na babban ɗan dambe ne, wani jigo wanda yake a nahiyar kudu, sannan kuma ke jijjige ne, kaftin ne na jihar Katsina, wato 'Yar Mage na Ebola, shi ma za a yi masa ajo ranar Asabar. Ranar Lahadi kuma za mu yi ajon Silali Bahagon 'Yan Mage. Laraba kuma za mu yi ajo na Autan Sani Ɗan Kande. Asabar mai zuwa muna da ajo na Garkuwar Dutse. Wanzu in ka diba shi wannan sati za mu ce maka Katsina ba hutu, duka hidima a ciki. Insha Allah idan ba mu samu zuwa Zaria ba, to za mu fara dambe na Alhaji Ali Dila tun daga gobe idan Allah ya kai mu. Za mu yi gobe ranar Asabar, za mu yi final wanda za mu yi shi a wurin ajin 'Yan Mage, kuma wanda haɗe yake da biki na taya Ali Dilan Zinari murna. Saboda da mu 'yan jarida, mu masu gidajen dambe da 'yan jarida, wannan biki namu ne. Alhaji Ali Dila ba daga baya ba, mutum ne mai so ya ga wannan sana'a ta ci gaba, mutum ne mai so a inganta wasannin gargajiya, daidai ko arzikin shi turo da shi a wannan jiha mai albarka ce a raba wa 'yan dambe da makaɗa da mahorata labarai da sauran masu ruwa da tsaki. To yadda yake mana abin alheri, in Allah da mu za mu nuna ma duniya muna tare da shi 100%. Insha Allah ko da sanin shi ko babu sanin shi za a ci gaba da abin da za a yi. Kuma in Allah ya so ya da za mu gwada masa ɗaya ne mu. Sannan gobe muna gayyatar jama'a zuwa wurin wannan ajo wanda za a gudanar na Hayatu Shagon Ɗan Bici, wanda baƙi sun riga sun sauka a garin Katsina.
To kafin nan ciyaman, zan so ka gaya ma 'yan kallo domin su yi tururuwa zuwa wurin wannan gagarumin ajo da za a yi na gobe, wani wasa ne ka haɗa masu masu zafi, ko in ce wani wasanni ne ka haɗa masu masu zafi?
To alhamdulillah, na farko dai akwai wasa tsakanin Autan Mamman da Dogon Koko Messi. Dogon Isa ɗan Dogon Isiya.
Dogon Isiya kenan.
Sannan akwai dambe tsakanin Alasan da shi da Garkuwar Dutse. Shi ma kaga wasa ne mai ɗaukar hankali. Sannan akwai wasa da Buhari Shagon Yalo ɗan Zuru da shi da Silaka. Za a yi damben nan, kaga nan akwai ɗauki ba daɗi. Sannan za a yi dambe da 'Yar Mage da shi da Bahagon Umaru Tunga Kawo, shi ma zai zo wurin wannan ajo. Insha Allahu kaɗan kenan da ya gabata a wasannin da za a yi.
To shi kamar ajan yar mage, shi kuma wani shiri ne kai, ko kuma shi ma wani 'yan wasan ne ka ƙara haɗa ma 'yan kallon ka na jihar Katsina wanda suke jin daɗi suke nuna goyon bayan su domin ka nishaɗantar da su?
To shi wannan wasa dai Allah da aje yar mage, dan banda muka sani wanda ke ƙasa, akwai dambe da za a buga tsakanin Dogon Isa da Sha'aban. Sai akwai dambe da za a buga tsakanin Zazu da Alasa. Sai akwai dambe da za a buga da Salaka Shagon ɗan Najeriya da shi da Dogon Sarƙa na Gurmada. Sai za a yi dambe da Dogon Messi da Auta Ebbe. Insha Allah duk za su halarci wannan ajo da yan mage.
To a ƙarshe ciyaman, wani kira kake ga 'yan kallo na nan jihar Katsina don wannan gagarumin wasa da ka haɗa musu?
To alhamdulillah. To abin da muke kira ga 'yan kallo shine a hito a yi wa yaran kara, a yi masa abin alheri kamar yadda aka saba yi ma kowa. Sannan kuma babu hayaniya, kowa ya riƙe kuɗinsa na shiga ₦1,000 ya biya shi gidan nan. Muna ma kowa fata alkhairi.
Za ka ci.
Ni ba
To shikenan ciyaman, mun gode, muna fata alkhairi.
Na gode ƙwarai.